من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja, imma don tafsirin Ƙur'ani daga Ramadan zuwa Ramadan, imma kuma don karanta takardu na addinin Musulunci daga lokaci zuwa lokaci. Yau ma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala mun dawo karatu wanda aka yi hutu bayan wucewan watan Ramadan na tafsiri. A yau idan zan tuna kusan muna 8 ne ga Zulqa'ada, hijira shekara ta 1444, hijira ta fiyayyen halitta as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Gabanin Ramadan littafin da muka sauke shine Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam, shine wato sadar da zumunci ko kyautatawa zuwa ga 'yan uwa da aminai a cikin hasken Ƙur'ani da sunna. Sannan gabanin shi mun yi karatu littafin Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam, wato kyautatawa mahaifa, mahaifi da mahaifiya. Yau da ikon Allah littafi da za mu tashi a kai wanda yake shine sabon littafi bisa ga shawarwarin da kuka bayar, an ba da shawarin akalla littafi ya kai guda 13 da za a karanta. Wanda na ke ganin ya dace a daidai wannan gaba cikin shawarwarinku shine littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna, wato garkuwan musulmi daga cikin zikirorin Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gabanin magana akan littafi din, na karantar da wannan littafi a Masjidul Qur'an da ke cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. Balma shine littafi na farko idan zan tuna da muka fara ta'alim bayan gina Masjidul Qur'an da aka buɗe. An yi karatun darasi ɗaiɗai guda 10, sannan kuma an yi su ne a jere. Ina tuna ranar da aka kammala su washe gari Allah ya kaddara na samu tafiya aikin haji Saudiya. Ina tuna wannan, kuma ana samun darussan bisa ga yadda in samu labari har a cikin YouTube. So wannan darasi mun yi shi shekara 15, yanzu kuma muka ga akwai bukatan a maimaita. Hikimar maimaitawa, dalili na farko, a wancan karo da aka karantar da littafin ya yi tasiri matuƙa da gaske, ba wai a garin da aka karantar ba, kusan a dukkan ƙasashen da ake magana da Hausa babu irin wuraren da mu samu saƙonni na godiya akan yanzu aka fahimci muhimmancin addu'a ko ambaton Allah ba. Na biyu, daga cikin fa'idan da littafin ya kawo, da dama sun tabbatar da cewa dalilin fahimtar littafin suka gane cewa ashe babu ma dalili kwata-kwata na zuwa wurin boka ko ɗan sihiri ko matsafi. Saboda me? Saboda dukkan abun da ya dame ka kake neman kariya daga wurin Allah ko wani alheri da kake nema, to akwai hanyoyi da Musulunci ya tsara ne yadda ake neman taimakon Allah a samu. Ba sai ka je wajen mutumin da dalilin zuwa gabansa zai barar da imaninka ba, ko kuma ya sa sallarka ta kwana 40 kai asararta. Wannan bil hakika a lokacin ya sa mata da dama, wasu sukan taso su zo har gidana, wasu su turo wasiƙa, wallahi sun zo ne godiya akan wannan littafin, sun riƙe shi, sun bi karatun da ake, kuma wannan ya gamsar da su, sun yi addu'a kuma Allah ya amsa. Me dalili? Saboda ƙarancin karatu. In suka je wajen boka ko dan sihiri ko matsafi, ai baya ce musu shi boka ne.
Inda ake musu damfara shine duk wani matsafi boka sai ce wai shi ma malam ne. Saboda me? Saboda an san mutanen Najeriya da son Allah, musamman iyaye mata. So da haka shi bokan bai ce ni boka ne ko ni dan sihiri ne ko ni matsafi ne, sai ce ni malam ne. Kuma saboda iya damfara sai ya kawo wasu abubuwa da ke da alaka da Allah don ya nuna shi na Allah ne. Ko ka gan shi da wani katon carbi mai 'ya'ya 1000, saboda yana ga mai 99 ma ya masa kaɗan. Ko kuma ka gan shi ya fara da wani bismillah ko isti'aza, sai can kuma ya wuce gona da iri, sai ya fara magana da aljanunsa. A akwai na kada, akwai a rijiya gaba dubu, akwai mai rame shuga, a mai rafa da wuta, duk haka suke yi. Su kuma mata saboda ƙarancin sanin addini yana da sauƙi in ka nuna kai na Allah ne ka yaudare su. So da wannan hanya sai aka yi ta yaudarar su. Wannan littafi idan muka karanta shi zai taimaka mana na farko wajen sanin kadaituwar Allah subhanahu wata'ala, don dukkan addu'o'i da ke ciki kashi sama da kashi 90 cikin 100 za ka kai tsaye na karantar da kai kadaituwa na Allah. Na biyu, idan kana addu'o'in kana bin ma'anarsu, zai ƙara kyautata alaƙa tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku kuma, za ka ga alaƙarka da Allah kusan kullum tana ƙara kyau ne in ka riƙe su, saboda iya da wahala ka samu wata ibada daga cikin ibadu, ko wurin da za ka shiga ko za ka fita, kasuwa ne ko masallaci ne ko makabarta ne, ko shiga gari ne ko fita gari ne, ko shiga gida ne ko fita gida ne, ko shiga banɗaki ne ko fita banɗaki ne, ko gamuwa da abokin gaba ne ko abin da ya kama da haka, ko murnar aure ne ko kuma murnar suna ne ko abin da ya kama da haka, face ka samu addu'ar da sunna ta karantar da kai ake aikatawa. Idan ka biya sai ka bi kana aikata sai ga cikin taimakon Allah kullum alakar ka da Allah tana ƙara kyau, kana ƙara jin daɗin addinin musulunci. Gaba na gaba mai yiwuwa a ce kuma an ga wata kujera gefen malam kamar za a yi tafsiri. To dalili kuma shine littafin Hisnul Muslim. A wancan karo da na karantar da shi, ana in an zo kan aya ta Qur'ani ta addu'a ko kuma hadisi na addu'a, na kan sa ɗaya daga cikin alaramomi. A wancan karo da muka katu da shi, ɗaya daga cikin ɗalibai na ne, Alaramma Ibrahim Umar Gokaru, yana Bauchi, shi ya ja bakin in zan tuna daga farko har ƙarshe. A wannan karo ga ɗaya daga cikin alaramomi limamanmu na wannan masallaci, Gwani Muhammad insha Allah Zarami, za mu yi wannan darasi tare da shi. Bismillah aramma. Na san aramma ba ɓoyayye ba ne daga cikin limamanmu a wannan masallaci. Sallar magariba ta yanzu ma shi ya yi me? Shi ya mana limanci a cikin wannan sallah ta magariba da aka yi ta. So wannan darasi kamar yadda aka yi wancan da aramma, to wannan ma da aramma za a yi. Aramma ko Gwani Muhammad Zarami bayi da bukatan gabatarwa a nan, iya daga cikin manya-manyan alarammominmu a Najeriya. Mun saba karatu da Gwani Abdullahi Abba Zaria a watan Ramadana, shi ma kamar da na shafara iya daga cikin manya-manyan alarammominmu a Najeriya, Afirka gaba ɗaya. Wannan karo din insha Allah za mu yi wannan littafi din tare da Gwani Muhammad Zarami. A masanin Qur'ani ne, makarancin Qur'ani ne. Shekara 13 da suka wuce ya yi musabakan Qur'ani, ya yi na ɗaya a izu 60 a Najeriya. Ya wakilci Najeriya a ƙasar Saudi Arabia, ya yi na biyu a Qur'ani a duk duniya. Ya je wata musabaka a Dubai, ya yi na biyu a duniya. Ya je Sudan, ya ƙara yin na biyu a duniya. Akwai Libya? Ya je Libya ma ya yi na biyu a duniya insha Allah ta'ala. To a dai jan bakin Hisnul Muslim, wannan kuma ya yi na ɗaya a duniya insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. So in mun zo kan addu'a ko abin da ya kama da wannan, insha Allah ta'ala malam zai ja mana. In akwai mai littafin ya bashi ɗani. Na biyu kuma zuwa sati mai zuwa za mu yi ƙoƙari. Yauwa, ga aran ma Isa. Oke, to ka fasa ba da naka kenan. Eh, Ustaz Isa, ka fasa ba da naka ko da mun ba naka ba ne ko kai ma aro kai. Wannan Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna, wato Hisnul Muslim wannan kalma ne mudafun wa mudafun ilayhi, mudafun wa mudafun ilayhi, ma'ana shine garkuwan musulmi, wato kamar wani protection, kariya ne da idan ka riƙe littafin zai baka kariya daga tsafi, kariya daga shirka, kariya daga bokaye, kariya daga mahassada, kariya daga kafirai, kariya daga munafukai, kariya daga aljanu masu cutarwa. Dukkan abin da kake tsoro, ka sani ko baka sani ba, riko da wannan littafi da taimakon Allah, Allah zai kare ka daga gare shi. Kuma abun sha'awa, min azkaril kitabi was sunna, daga cikin zikirori na ainihin Qur'ani. In an ce alkitab shine Qur'ani, kamar yadda ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, aya ta farko a cikin suratul Kahfi. Don haka alkitab itlaqin sa a mafiya yawan lokaci idan aka kira abduhu a Qur'ani iya nufin wato Qur'ani ne. Sannan was sunna Sunna kuma shine karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan babi sunna na iya zuwa da ma'anan hadisi, ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'l aw taqrir. Dukkan abin da aka jingina zuwa ga fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na magana ko na aiki da ya tabbata, ko abin da aka yi a gabansa ya approving silently, wato bai kalubalanci abin ba, ya shiga cikin wannan babi na sunna. Wanda ya wallafa wannan littafi shine mawallafin littafin da muka kammala gabanin Ramadan na Silatul Arham, Mafhumun wa Fada'il wa Adabu Ahkam. Kuma shine mawallafin littafin da muka kammala gabanin wannan na Birrul Walidain, Mafhumun wa Fada'il wa Adabu Ahkam. Don haka a waɗannan takardu guda biyu, musamman littafin farko, na yi magana mai tsawo akan tarihinsa. Sunansa Sheikh Al-Doktor Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alai. Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa kamar da na bayani a baya, amma ba da daɗewa ba. Kusan ina da yakinin duk wanda muke masallacin nan, in banda maybe yara ko ɗaya ko biyu da ido na ya gani, kusan an haifi kowa gabanin ya rasu. So mun yi magana mai tsawo akai, kuma ya shahara wajen yin rubutu na tsarkake zuciya. Daga cikin littattafansa da suka fi shahara shine Hisnul Muslim. Hisnul Muslim, wallahu ta'ala a'lam, amma malamai da dama har a Saudiya sun tabbatar da babu wani littafi na ambaton Allah na zikiri da Allah ya sanya masa albarka a wannan zamani a duk duniya kamar Hisnul Muslim. Takaddun zikirori na ambaton Allah akwai sama da guda 100, amma duk inda aka tambaye ka wani littafi ne na azkar, sai ka ce Hisnul Muslim. Wannan alama ce na cewa babu kokwanto Allah ta'ala ya albarkaci littafin. Alama na biyu kuma shine ana kyautata zaton cewa lalle ya yi aikin don Allah ne, saboda tasirin littafi ko wa'azi ko abin da ya kama da haka, kaga ya gyara mutane ko an karɓe shi hannu biyu kuma na lokaci mai tsawo, alama ce na cewa mai yin wannan aikin akwai alamar don Allah ya yi shi. Abin da aka yi ba don Allah ba baya ɗorewa, lokaci kaɗan yake tashi kaman kumfa ko kaman gishirin Andrew, za ka ga tashi hu sai ya kwanta. Amma alamar yin abu don Allah sai ka ga ya daɗe ana yin sa, ana fa'idantuwa da shi. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan littafi mawallafinsa shine Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alai. Ga wanda ke buƙatar maimaicin tarihinsa mai tsawo, don kar mu bata lokaci tunda mun riga mun yi, ya duba darasin farko ko ya saurari darasin farko na darasin mu na Birrul Walidain. Darasin farko na yi magana akan tarihinsa, wurin haihuwarsa, karatunsa da ma rubuce-rubucensa, har a cikin na ishara zuwa ga wannan littafi da muke riƙe da shi a yau insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da wannan littafi. Tsarin karantar da shi, idan muka ci karo da kowace irin addu'a a ƙur'ani ne ko a hadisi, aran ma zai biya ta na farko shi kaɗai, muna sauraro. In ya gama wannan sai kuma ya yi na biyu a hankali, muna bibiyan karatun. Idan ya sai muna karantawa a bayansa. Sannan karo na uku kuma to sai in karanta na fassara. So duk inda aka samu addu'a, karatun farko a rama shi kaɗai zai yi, kowa a cikinmu yana sauraro kuma iya bin abin da ake karantawa. Karatu na biyu sai mu maimaita bayan yana yi, don ya zama a cikinmu wanda bai haddace wata addu'a ba a lokacin sai ya biya, yana bibiya don ya haddace. A karo na uku kuma sai a fassara don mu san hakikanin me addu'ar ke karantarwa. Don na daga cikin muhimmancin ambaton Allah ba kawai mu ambaci Allah ba, sai dai in muna ambaton Allah mu san me abin da ambaton Allah ke faɗa, kuma mu yi imani da shi, mu yi aiki da shi. Wannan iya da matuƙar muhimmanci insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Kuma abin da nake roƙon mu da shi, idan muna karantawa, in mun koma gida mu riƙa karantar da iyalanmu. Kana da mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, kana da 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, a kannan ka ne a gida, kai ba ka da kai ba magidanci ba ne, sai ka tara ka riƙa karantar da su. Idan muka yi riko da wannan littafi, irin addu'o'in da suka inganta a Qur'ani da Sunna, insha Allah ta'ala za mu samu waraka daga cikin sama da kashi 99 cikin ɗarin abin da ya dame mu insha Allah ta'ala. So kula ga wannan, mu yi ƙoƙari ya zama abin da muke karantawa mun ilmantar da iyalanmu, su ma wanda ba su iya ba su iya. In ka manta wani abu, na tabbatar da iMedia a lokaci da dama suka yi karatun live. In ka koma shafin su a Facebook za ka samu karatun ko da bayan an gama. Akwai shafi da ke ɗauke da suna na, ga ɗalibai a nan wurin su Shamun da makamantansu, na san suna handling, sukan yi ƙoƙari su saka live. So ko da wani abu ya kubuce maka ko ka manta, wannan zai taimaka da ikon Allah ka koma ka saurara ka ji karatun da aka yi, ka kuma yi sharing tarayya da wasu waɗanda suke da buƙata, saboda duk wanda ya karantar da alkhairi ko ya nusar da wani zuwa ga aikin alkhairi, iya samun ladan kamar shi ma ya aikata alkhairi ne, kamar yadda ya tabbata a sunna. Allah ta'ala ya ba mu ikon nusantar da mutane zuwa ga alkhairi. Muqaddima. Al-muqaddima, gabatarwa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Anan akan ce amma ba'at, sai malam ya kara da sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'at. Innal hamdalillah, lalle dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna yabonsa, muna gode masa. Wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Wa nastaghfiruhu, muna roƙon gafararsa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, min shururi anfusina, daga sharrin kawunanmu. Duk ɗan adam da yake a duniya iya da alkhairi, iya da sharri. Wani alkhairin shine 99 cikin 100, sharrin ɗaya ne cikin 100. Wani kuma sharrin shine 99% ɗin, alkhairin ɗaya ne. Wani alherin sama bai kai ɗaya cikin 100 ba. Allah ya sa mu cikin jama'ar da kullum alkhairin su yake karuwa, kurakuransu da kasa wasu ke raguwa. Wa sayyi'ati a'malina, kuma muna neman tsarin ka Allah daga munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla la, wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar da shi, fala hadiya la, babu mai shiryar da shi. Wa ashhadu, ina shaidawa, Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la, da cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammad, lalle annabi Muhammad, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Annabi Muhammad menene? Bawa ne na Allah, sai dai a cikin bayan Allah ya fi su daraja, don shi annabi ne, manzo ne, kuma cikamakin annabawa ne. Bal a cikin dukkan manzanni ma ya fi su daraja. Amma in ka kira annabi da sunan bawa ba kai kuskure ba, saboda ayat abu alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Kaga aya ta farko aka hafi da Furqan dukka sun tabbatar da cewa shi bawansa ne, amma iya da daraja a kanmu. Shi annabi ne, manzo ne, cikamakin annabawa ne. A manzannin iya cikin ulul azmi. A dukkan annabawa da manzanni ya fi kowa daraja da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Sallallahu alaihi, tsira ya tabbata a kansa, wa ala alihi, da iyalansa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum, da wanda ya bi bayansu, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yaumiddin, zuwa ga ranar tashin kiyama, ranar da addini yake amfani. Wa sallama tasliman kathira, sannan kuma aminci ya tabbata a kansa mai yawa. Amma ba'at, baya da haka. Na farko, ɓangaren karatun na farko ko mukaddima na farko ya fara da abin da ake cewa al-khutbatul haja. Na sha magana akan al-khutbatul haja, wanda kullum da ita muke fara buɗe karatu a nan wurin, ko a tafsiri ne ko a darasi. Wannan al-khutbatul haja ma'anarsa shine khutubar buƙata, wato khutuba ta neman biyan buƙata. Ita ce khutuba ɗaya da ta tabbata a sunna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kusan a dukkan lokacin da zai khutuba da ita yake farawa. Ko khutubar juma'a ne, ko khutubar idi ne, ko gabatar da darasi ne, yakan fara da karanta wannan: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wani lokaci sai ya kara da ayoyi: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ayoyi ne yake karawa? Ayoyi huɗu a wurare uku. Ayoyi huɗu a wurare uku. Na farko wannan Suratu Ali Imran, aya ta nawa? Aya ta 102. Sai ya karo aya ta biyu: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya ta farko a Nisa'i. Sai kuma ya kara: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wannan kuma Suratul Ahzab, ayoyi nawa? 70 da nawa? 71, 70 da kuma 71. Waɗannan ayoyi biyu, kaga ayoyi guda huɗu amma a wurare guda uku.
Ali Imran na farko aya ta 102, Nisa'i aya ta farko, sai Suratul Ahzab ayoyi guda biyu, aya ta 70 da kuma aya ta 71. To sai karanta wannan. Waɗannan su ne ɓangaren khutbatul haja. Wani lokaci ya ƙara amma ba'adu fa inna asdaqal hadith kitabullah har zuwa ƙarshe. Ta tabbata a cikin hadisai da dama. Daga ciki akwai riwaya na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alaihi cikin Sunan An-Nasa'i, hadisi na 1576, 1576, cewa fiyayyen halitta yakan fara da ita, kai hatta ɗaura aure da ita ake yi. Yu'allimuna al-khutbata fil haja, kamar yadda hadisin Ibn Mas'ud ya kawo radiyallahu an. Hatta ɗaura aure fiyayyen halitta yakan yi da khutbatul haja. Shi yasa dukkan wata khutba da zaka fara wa'azi da ita, ko khutbar juma'a, ko kuma khutbar aure, ko yin wa'azi, ko ta'alim, idan kai ba za mu ce kayi sabon Allah ba, amma abin da muke tunatar da kai, duk duniya ko babu wanda take da inganci kamar wanda fiyayyen halitta yayi. Saboda me? Saboda fa inna khairal hadi hadi Muhammadin. Dukkan mafi alkhairin shiriya a duniya, babu shiriya da ta kai shiryarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa dan koyi da shi mukan dage a kowane hali mu fara buɗe darasi da ita, saboda mu samu ladan koyi da shi da kuma sanin amfanuwa da alkhairan da ke cikin khutbar, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba, shi fiyayyen halitta ya sani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce fahaza, wannan mukhtasarun, summary ne. In an ce mukhtasar, wani takaitaccen abu ne. Ikhtasartuhu, wanda na yi summarizing ɗinsa, min kitabi, daga littafi na na azzikir wa du'a wal ilaj bir ruqa min alkitabi was sunna. Littafin sa ne na azzikir, ambaton Allah, wa du'a, da ainihin addu'a, wal ilaj, da magani, bir ruqa, ta ɓangaren yin ruqiya, daga cikin Qur'ani da sunna. Asalin wannan littafin da ya faɗa mujalladi 4 ne asalinsa. Da ya yi shi sai ya ga littafin ya yi girma, yanzu a ce mujalladi 4 ne ya haɗa mu da aiki. Cikin hikimarsa sai ya ɗauki wani ɓangare na mujalladai guda biyu waɗanda duk muhimman addu'o'in a ciki suka takaita, sai ya yi talhisi, ya yi tankaɗe da reraya, sai ya mai da shi cikin wannan ɗan ƙaramin littafi a ido, amma babban littafi a fa'ida. Babban littafi a mai a fa'ida. Don a cikin azkar, ambaton Allah fa, akwai ambaton Allah da ma wajibi ne. In muka duba cikin Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya a mujalladi na 21, namba na 222, sun kawo addu'o'i da dama da ke bayyana akwai wurin da yin zikiri ma wajibi ne ga musulmi. A cikin misali, takbiratul ihram, kabbaran harama, Allahu akbar a sallah, yin ta wajibi ne. Na biyu, mutum ya maka sallama ka amsa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, wannan wajibi ne kuma ambaton Allah ne. Fita a sallah, ko ka yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ko assalamu alaikum. Fita a sallah ka yi addu'an wajibi ne kuma zikiri ne, ambaton Allah ne. Kaga wannan ke bayyana mana a cikin ambaton Allah ma akwai wanda ke zama wajibi. Baya ga haka, karatun Qur'ani menene? Wajibi ne. To karatun Qur'ani ma ambaton Allah ne. A ciki suka ce karanta Qur'ani wajibi ne, hatta Suratul Fatiha min al-Qur'an wa qira'atuha menene? Wajib ne akan dukkan musulmi a cikin sallah. Shi yasa hatta Qur'anin kansa gaba ɗaya Allah ya kira shi da sunan zikiri, da ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan zai zama cikin Suratul Hijr aya ta 9 kenan. Allah ya ce lalle mu muka saukar da azzikir, shine Alqur'ani. Kaga sai Allah ya kira Qur'ani da ambaton Allah, hatta shi karanta Qur'anin zikiri ne. Kuma Allah ya ce lalle mu ɗin nan masu kare Qur'anin ne. Shi yasa kare Qur'ani aiki ne na Allah. Shi yasa cikin hikimarsa sai wa bayi da dama baiwa da haddace Qur'ani. Ga gwani Muhammad Zarami, ga Ustaz Isa, ga aramomi da dama suna kewaye da mu ana. Mu ni ma araman Fatiha ne. Ni nace muku na Fatiha. Insha Allah bara uwan Nuhu ne ba abun. Sai dai muna tare da masu abun ga sunan da yawa. Kula ga wannan, shi kansa Qur'ani da Allah ya ce zai kare, sai wasu bayi baiwa da shi. Yau ko ba Qur'anin nan za su karanta shi a ko'ina. Kuma in kai kuskure za su tada kai. Kuma babu Qur'anin a hannunsu. Sannan in su suke karanta suka yi kuskuren, duk wanda ya haddace Qur'ani hadda mai kyau, idan yana tilawa ya kuskure, ko ba ku gyara masa ba, jikinsa na gaya masa. Shi sai ya ji babu nutsuwa, ya ce kai, wurin nan dai akwai abin da ba daidai ba ne. Shi jikinsa sai ya gaya masa. Haka ne arama? In dai kai tuntube ko ba a tada kai ba, in dai zuciyarka na bi, za ka gane abin nan akwai dai wani abu, kana jira ko a tada kai. Yana cikin mu'ujiza ta Qur'ani.
Duk duniya ga yamon littafin da ya kai Qur'ani girma, da yake da saukin tilawa irin Qur'ani, kuma aka yi baiwa da haddace shi irin Qur'ani, babu shi. PhD thesis za ka yi, ka yi PhD, ka zama dokta ko a karatu, abin da ka rubuta nan ba za ka yi haddace shi ba. Mafi yawa ba su yi haddace PhD. Kuma in ka ajiye, bayan shekara ɗaya an ɗauki wani sentence a ciki aka yi quoting, bai yiwa ma ka manta da ka rubuta shi. Ba wani abu ne kuma wanda ba kuskure ba. Shi Qur'ani ba kuskure, amma cikin thesis ana iya samun kuskure. Mai yiwa ma literature review din asatirul awwalina ne gaba ɗaya. Kawai aiki kake ko a political science ko sociology ko philosophy, kai ta quoting wasu abubuwa na asatirul awwalina, amma duk da haka ba za ka haddace shi ba. Amma Qur'ani maganar Allah ne, sai a haddace shi. Mafhum? Tayyib. Don haka Qur'ani ambaton Allah ne kuma zikiri ne. Yace ikhtasartu fihi qism al-azkar, sai na yi ƙoƙarin summarizing a cikin wancan mujalladi huɗu, sai na yi talhisi, tankaɗe da rereya, na rage wasu al'amura, sai in takaita akan me? Sai na takaita akan zikirori waɗanda suka fito a cikin volume 1 da volume 2, mujalladin farko da mujalladi na biyu na azzikir wa du'a wal ilaj bir ruqa min alkitabi was sunna. Waɗannan volumes guda biyu, 1 and 2, a ciki yayi ɗauko duk waɗannan ababe, duk da dai bai faɗa a nan ba, amma a cikin su ne. Yace liyakuna khafifal haml fil asfar, dan ya zama iya da saukin ɗauka a lokacin tafiye-tafiye. Shi Hisnul Muslim daɗin sa a aljihu ma sai ka sa shi a cikin aljihunka. Kana mota ne, kana kan keke ne, kana mashin ne, kana jirgin sama ne, a ƙauye kake, ka hau jakinka zuwa gona, yana cikin aljihunka. In ma baka gama haddacewa ba, kana da ikon ka ɗauke shi, ka duba shi, ka karanta lokacin da za ka yi addu'arka gabanin ka haddace. Shine daɗin ɗaukansa. Abun da ma baka haddace ba, za ka ɗauka ka karanta a lokacin. Wanda bai da hadda, wani zai azkar na yamma ko kuma azkar na bacci ko azkar na safiya, zai ɗauki littafin ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana karantawa. Daɗinta yanzu akwai shi ma online. In ka shiga cikin app stores ɗin nan akwai shi da dama, sai dai ka yi download, sai gan shi akan screen ɗin, icon ɗin kawai, sai dai ka taba ka buɗe ka karanta. Duka menene? Duka Allah ya kawo mana al'amarin da sauƙi, don ya zama ya ce mai sauƙin ɗauka a lokacin asfar, jam'i ne na asafar. Mafhum? Tayyib. Ya ce wa qad ikhtasartu ala matni dhikr, na yi ƙoƙarin takaituwa a littafin akan iya matanin ambaton Allah din. In ka ɗauki hadisi, mai yiwa ka ce yana da iya zango uku. Zango na farko shine isnadi, zango na biyu shine asalin matanin, zango na uku kuma inda kai intikalinsa daga cikin alkutub na hadisi, alkutub al-ahadisi. Mafhum? Alkutub al-ahadith. To waɗannan su ne zango na uku. Zango na farko shine isnadi: haddathani fulan an fulanin an fulanin an fulan. Wannan sunansa isnadi, shine silsilatul rijal alwasila ila sanad ila matan, wato silsila, wato chain, sarkar maza. Wane ya gaya wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji. To wannan sai a ce isnadi. Wannan sarkar tana saduwa zuwa ga matani. Matani kuma shine gadon bayan hadisi din. Sai gaba na ƙarshe na uku shine kuma wanda ya rawaito hadisi din, ko a ce rawahul Bukhari rahimahullah, ko Muslim rahmatullahi alai, ko Imamu Nasa'i, ko Imamu Abu Dawud, ko Imamu Malik. Suna da dama wanda suka ruwaito hadisai din ko suka yi dawwana a cikin takaddunsu. To sai ce na takaita a nan zuwa ga iya matanul hadith, shine na tsayan na tsakiyar. Ya cire haddathani fulan ko an fulan ko akhbarani fulan, sai kawo iya addu'ar. Sannan kuma a ƙasa sai kawo ɗaya ko biyu daga cikin malaman da suka rubuta hadisin ko suka ruwaito a cikin takardunsu. Don me? Dan littafin kada ya girma. Shi yasa ya ce wa qad ikhtasartu ala matani dhikr, na taƙaita akan matanin zikiri din. Waktafaitu fi takhrijihi, kuma na tsaya na wadatu wajen takhrijinsa, wato fito da hadisin, bi zikirin masdarin, sai in fito da littafi ɗaya, au masdarain, ko littafi biyu. Wato kamar in ce Bukhari wa Muslim shine guda biyu, in ce rawahu Abu Dawud, na tsaya akai, ya zama guda ɗaya. Mimma wujida fil asl, daga cikin takardun da aka same shi tun daga asali, sai in takaita akan guda ɗaya. Wa man arada ma'rifatas sahabi, duk wanda yake son ya san wane ne sahabin da ya ruwaito hadisin, au ziyadatan fi takhrij, ko yake bukatan ya samu ƙarin ilimi akan takhrijin hadisi din, fa alaihi birruju' ila al-asl. To ina masa wasiya da ya koma imma asalin uwan littafin a Bukhari, aljami as-sahih al-musnad, ko Sahihu Muslim, ko kuma littafin sannan da ya rubuta shine na azzikr wa du'a, sannan wal ilaj bi ruqa min al-kitabi was sunna. Sai ka koma asalin littafin nawa, a can na fitar da su gaba ɗaya, komai in details, ban takaita ba. Mafhum? Tayyib. Don haka ya fito da su gaba ɗaya a cikin wannan littafi.
Don haka gaba ɗaya littafi ɗin al'azkar iya karantar da mu ambaton Allah ne subhanahu wa ta'ala kawai. Yayi ake ambaton Allah? Waɗanne addu'o'i suka tabbata a Qur'ani da za mu yi? Wanne za mu yi a cikin hadisi? Ya ishe mu hujja kamar da muka faɗa, Qur'ani kansa azzikir ne, saboda inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wannan abun ambaton Allah, kuma mu muka yi alkawarin za mu kare shi. Mafhum? Tayyib. Gabanin mu ci gaba, sau nawa kalman azzikir ta zo daga Qur'ani? Dukkan kalmar, imma a matsayin fi'ili, wa dhkur rabbaka min babil misal, ko a matsayin ismi, inna nahnu nazzalna dhikra gaba ɗaya bil majmu'. A magana mafi inganci, kalma ta azzikir ta zo a Qur'ani sau 268. 268 a matsayin, a wannan adadi, a matsayin ismi, wato noun, kamar a wurin malaman Turanci ko a matsayin noun ko ismi, ta zo sau 114, yawan adadin surorin Ƙur'ani. 114 yawan adadin surorin Ƙur'ani. Ta zo a matsayin fi'ili, imma fi'ilul amr wa imma fi'ili mudari'i ko abin da ya kama da haka, sau 100 da nawa? 154. To kaga 154 aka hada da 114, nawa zai baka? Zai baka 268. So da haka wannan kalma ta zo sau 268. Don Allah, ko a kundin tsarin mulkin ƙasarka aka yi umarni aka ambaci wani abu 268 times, ai al'amarin muhimmanci sai kai iyaka. To wannan kundi kenan na rayuwa a duniya. Wannan fa littafi ne, magana ce ta Allah subhanahu wataala da a duk duniya ba littafin da ya kai Qur'ani daraja. Na ɗaya kenan. Na biyu, a yanzu a bayan duk takaddun ma da Allah ya saukar, duk alkutubus samawiyya, ba littafin da ya kai Qur'ani. Daga Qur'ani tukuna sai Attaura, sannan sai Linjila. Haka darajar su take. Sannan kuma littafi ne da babu kuskure a cikinsa. Dukkan effort na ɗan adam, duk yadda yake da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar manufa da nufin alkhairi, yana iya yin kuskure, amma maganar Allah babu kuskure a cikinta, don Allah ta'ala ya kare magana daga kuskure. A cikin wannan Allah ya kira kalmar zikiri sau 268. Ai maganar babba ce, magana ce babba Allah ta'ala ya kira wannan adadi din. Mafhum? Kuma baya ga haka ma, gabanin mu ce gaba, ya kira wannan adadin sannan don ya bayyana mana muhimmancin zikiri. A wani wuri sai Allah ta'ala ya bayyana cewa waɗanda suke zikiri, ingantaccen zikiri, bayan Allah ne na kware, kamar da za mu samu ayoyi da dama a littafin nan. Sai kuma ya bayyana waɗanda ba su yin zikirin nan ko kuma ɗan kaɗan suke yin sa, ambaton Allah ɗin, bisa ga yadda Ƙur'ani da sunna suka karantar. Allah ya ce wannan munafukai ne. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Wannan zai zama cikin Suratul Nisa aya ta nawa? Aya ta nawa? Zai zama aya ta 142. In ka kara ta gaba zama ta 143. Mafhum? Tayyib. Da haka muhallu shahid, Allah ta'ala yake cewa innal munafiqina, lalle munafikai suna yaudaran Allah. Allah yana saka musu da irin aikin su. In sun tsaya zuwa ga sallah, ba su ambaton Allah sai dan kadan. Amma sai ce muzabzabina baina zalika la ilaha illa muhallu shahid wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su ambaton Allah sai dan kadan. Kaga ambaton Allah kadan ma siffa ce ta munafikai. To ya ga wanda baya ambaton Allah gaba ɗaya? Bai karanta Qur'ani, bai yin azkar na yammaci yadda sunna ta karantar, bai yin azkar na safiya yadda sunna ta karantar, bai yin azkar lokacin bacci yadda sunna ta karantar, bai yin azkar na shiga banɗaki ko fita, bai yin azkar na shiga kasuwa, bai ambaton Allah a duk al'amuransa. To idan mai yi dan kadan ya zama munafiki, yayi ga wanda baya yi? Sai mu tambayi kanmu, shi wanda baya yi me sunansa?
Ka ce akwai mawani.
Eh, to ai an ce munafiki na a nan. Sannan nabi ba mu kira sunansa ba, ko mun kira sunan wani? Ai ba babin takfir ba ne bare ka ce kaza. Akwai mawani, wala yatimul hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Wannan tabbataccen abu ne. Daga cikin mawani akwai aljahal, akwai al-ikra, akwai alkhata, akwai shubuha mai ƙarfi da aka ba mutum, shi haka ya fahimta kuma dan Allah yake yi. So wannan duka na daga cikin mawani kamar yadda malamai suka rubuta a cikin takardu. Wallahu ta'ala alam. Malam ya ce wa as'alullaha, ina roƙon Allah, bi asma'ihil husna, da sunayensa masu tsananin kyau ɗin nan. Sunayen Allah masu kyau matuƙa da gaske. Sunayen Allah gangariya ne. Allah bai da suna da ba mai kyau ba. Shi za ga duk sunayen Allah za ga positive ne, al'amura suke faɗa na alkhairi.
Allah Ta'ala a sunayensa babu wanda ke indicating wani abu mai muni. Kaga dai Allah ya shar'anta wasu ababe waɗanda za ka ga kaman ababe ne da ke da punishment, amma sai kaga zai wahala kaga sunan Allah an cire a cikin wannan. Allah bai kira kansa da alqatil ba. Mafhum? Tayyib. Sai dai ga kira sunansa assalam, almu'min. In iya son nuna power sai ya ce almuhaimin ko alqahar. Mafhum? Irin waɗannan kalmomi na alqahar duka suna nuna ƙarfi ne da buwaya ta Allah subhanahu wataala. Don haka duk sunayen Allah suna ishara zuwa ga alheri ne da yake bayarwa kuma ake samu a wurinsa. Duk da ya shar'anta yaƙi, ba inda ya ce shi mai yaƙi ne. Mafhum? Tayyib. Wasifatihi, da kuma siffofinsa al'ula wanda suke maɗaukaka. Siffofi na Allah subhanahu wata'ala dukkaninsu maɗaukaka ne. Ay yaj'alahu, ina roƙon Allah ya sanya wannan littafi din khalisan, ya zama da ikhlasi aka yi, liwajihi alkarim, saboda neman yaddarsa wacce take mai girma subhanahu wata'ala. Fa abudillaha mukhlisan lahu din, ala lillahi dinul khalis. Zai zama cikin suratul Zumar ko ɓangaren aya ta 2 da kuma aya ta 3. So da haka dukkan addini da za mu yi, Allah yake so mu yi shine sai mun yi da ikhlasi. Ma'anan ikhlasi shine yin aiki don Allah. Ba ka nufin kowa a cikin bautar Allah, Allah kake nufi. In za ka yi alheri, Allah kake yi don shi, ba kawai don a yabe ka ba. Ana so mu yi aikin alheri don Allah ne. Mafhum? Tayyib. Sannan malam sai ƙara addu'o'i kaman guda biyar a wannan littafi. Yace na farko, wa ayyan fa'ani bihi fi hayati, ina roƙon Allah ya amfanar da ni da wannan littafi a rayuwata, tun a rayuwata ta duniya na amfana da shi wannan littafi din. Na biyu, wa ba'da mamati, bayan na koma ga Allah a duniya, Allah ya amfanar da ni da littafin, saboda littafin sadaqatun jariya ne. Ai yanzu ba gashi muna karanta ba? Kaga alama ce da ke nuna Allah ya karɓi addu'arsa, tunda ya koma ga Allah yana cikin ƙasa, amma yanzu mun zo muna karanta littafi din, kuma shi ya wallafa littafin da alƙalaminsa. Kaga kenan shine amfanarwa bayan rayuwarsa. Na farko a rayuwarsa, na biyu bayan rayuwarsa, na uku wa ayyan fa'a bihi man qara'ahu, kuma duk wanda ya karanta littafi din ina roƙon Allah ya amfanar da shi da abin da ya karanta. Duk wanda ya karanta wannan littafin ina roƙon Allah ta'ala ya amfanar da shi da littafi din, ya sa littafin ya zama mai amfani gare shi, shi wanda ya karanta din. Yanzu ni da kai mun shiga ciki muna karantawa, a ran ma ya shiga ciki. Duk wani musulmin da ya taba karanta shi, ko yake karanta shi yanzu, ko yake niyan karanta a gaba, insha Allah ta'ala ya shiga ko kuma zai shiga cikin wannan din wanda ya addu'a Allah ya amfana. Na huɗu, au taba'ahu, ko kuma wanda ya ɗauki nauyin buga littafi din, in ma yana da printing press aka je aka buga, ko kuma ya ba da kuɗi ya ce a buga littafin nan kwafi guda 1000 ko 100 ko miliyan 1 ko abin da ya kama da haka, a raba fi sabilillahi, shi ma da ikon Allah ya shiga ciki. Sai na biyar, au kana sababan fi nashrihi, ko kuma duk wanda ya zama sanadin watsuwan wannan littafin ko ilimin littafin ta ɓangaren da ko yayi recommending, ya ba da shawari ga inda ake buga takardu, da Allah ku buga wannan, ana sayan sa, iya da amfani, ko kuma aka yi darasin online ko a CD ko a YouTube, sai ya sharing da wasu, duka ya shiga cikin watsa shi, shine au nashrihi. So kai ma ka shiga wannan addu'ar tasa. Innahu subhanahu, lalle shi Allah tsarki ya tabbata gare shi, waliyu zalika, majibincin wannan ne, wal qadiru alaihi, kuma Allah mai iko ne akan wannan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad, tsira da aminci su tabbata akan annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ala alihi, da kuma iyalan gidansa gaba ɗaya sun shiga cikin, matansa da 'ya'yansa, wa ashabihi, da kuma sahabbansa wanda sun fi mutum 100,000 kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ya kawo, wa man tabi'ahum, da duk wanda ya bi bayan su, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ga ranar tashin kiyama. Al-muallif, mai wallafa littafin nan, yayi concluding ɗinsa na gama rubutawa, ya kammala, ya ce a watan Safar shekara ta 1409 bayan hijira. Yau kenan sai ka ci shekara 35 da rubuta littafin, 35 years. To na san dai da yawa kuma 35 years ina akwai wanda ba sa bayan ƙasa, sai dai me, wataƙila suna cikin mahaifa, Allah bai kaddara sun fito ba. Wasu lokacin ba sa ma wannan zangon, wataƙila suna can zangon har a ta'alal insani hinun minar dahari lam yakun shay'an mazkura, ba a ma cewa da juna biyu. Wanda suke ƙasa da shekara 35 su nuna kansu a nan. Babbar magana, akwai su fa da dama, ikon Allah. Akalla dai a sake daga hannu, wasu na suna ɓoyewa. Duk wanda yake ƙasa 35 na gan shi. Kai ka wuce ko? A'a je. Maybe a nan da za a samu kamar mutum 50. Kai Ustaz Muhammad ya kai ba kai 35 ba? Amma ka haɗe kana mun dodorido, kai ma Ustaz ba kai ba? A'a.
Amma na lalle kun yaudare ni da yawa. Hada kai ustaz, la ilaha illallah, kai ma fafa dole ne. A rafa kaga wannan dattijan ma bai kai 35 ba. Ikon Allah. A'a, ustaz, hada kai. A'a, ikon Allah. A'a. To da shi dai mun zama da tawa in haka ne. A'a. Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce fadlul zikir, falalan zikiri. Arama kan da yin wannan abu ne kada garan barka ka ja ayan nan. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce.
Na'am. Qala Allah ta'ala.
Na'am. Bai kawo ba ko? Sai ayi isti'aza, ayi basmala, sai a karanta ayan. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Jazakumullahu khaira. Arama ya karanta mana ayoyi guda huɗu da malika a wannan littafi. Fadlu dhikr, bayani akan falalan ambaton Allah wanda ya tabbata a cikin Qur'ani da Sunna. Na farko, qala Allah ta'ala, Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, washkuruli, ku gode mini, wala takfurun, kar ku kafirce mini. Kaga a nan falala ne na zikiri a cikin Suratul Baqara aya ta 152. Allah ya ce ku ambacen zan ambace ku. Don Allah, akwai daraja da a duniya ta kai Allah ya ambace ka da alheri? Yanzu ko a yanzu kana zaune a nan wurin, a ce Khadimul Haramain shine shugaba a Saudi Arabia, Khadimul Haramain, custodian na masallacin Makka da Madina, Sarki Salman bin Abdul Aziz hafizahullahu ta'ala, kawai a ce yau yayi speech ya kira sunanka, ya ce kana Najeriya, a Abuja kake zaune, Allah ya maka albarka. Don Allah, daraja ta kai daraja ko ba ta kai ba? Wannan fa sarki ne na ƙasar da ke kula da masallacin Makka da Madina ya kira sunanka. Allah ne kadai ya san murnar da za a maka a duniya. Shi da kansa yana jawabi ya kira sunanka. To fa a nan babin fa ba fa kiran dan adam ba a duniya, Allah da kansa zai ambace ka. In ka ambace shi, to a gaya maka zai ambace ka a cikin mala na mala'iku. Sai mala'iku sun taru a wurin Allah subhanahu wata'ala, sai ya ambace ka da alkhairi, ya ce bawa na wane, ina son sa, kuma ku so shi. Dalilin wannan sai duk mala'ikun Allah su ƙaunace ka. In suka ƙaunace ka, sai su sa ƙaunarka a zukatan bayan Allah a bayan ƙasa a duniya. Da Allah, akwai ni'imar da ta kai wannan? Babu ita. Shi yasa to ashe kenan falala ne na ambaton Allah. In kana ambaton Allah a yadda Qur'ani da sunna suka karantar, to a maka bushara da cewa Allah zai ambace ka. Kamar yadda za a ce albishirinka, sai ka ce goro. Ni dai ban cika cin goro ba, ni sai dai ka ce mun zuma. To ita zuma ina sha. In aran ma ina cin goro, shi sai ka bashi goro. Amma ni dai zuma, to ita ina sha sosai kuwa. So da haka in ka ce mun zuma, sai in ce to in ka ambaci Allah, to Allah zai ambace ka a cikin mala'iku, kuma zai sa su ƙaunace ka, kuma ya sa bayan Allah na ƙwarai su ba su ƙaunace ka. Don haka fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, ku gode mini kar ku kafirce mini. Ma'anan godiya shine gode wa Allah ta ɓangaren aiki. Shi alhamdu godiya da baki, a shukur kuma godiya da aiki. Sai kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku wanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambatonsa da yawa. Wannan zai zama Suratul Ahzab aya ta 41. Ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Kamar yadda Ibn Mas'udin yake faɗa radiyallahu an, Allah bai kiran masu imani da wannan suna sai dai in dalilin zai ba su wani aiki mai muhimmanci, in ma ya umurce su, in ma ya hana su. A wani wuri kuma ya duka biyu, ya yi umarnin, ya hana. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha, ya ku wanda kuka yi imani, Ku yi ta ambaton Allah zikiran, ambato, kathira, mai yawa. In mun zo ambaton, mu kiyaye, mu yi yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu ake ambaton Allah. A wani wuri zai ce a yi sau uku, wani wuri zai ce a yi sau bakwai, wani wuri zai ce a yi 99, wani wuri zai ce a yi sau 100, wani wuri zai ce babu iyaka. So sai mu tsaya inda ya ce ba iyaka, sai ka yi ta irin tasbihin subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kaga bai zo da iyaka ba. Kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani ala mizan, wa habibatani inda Rahman min babil misal. Za mu karanta shi a cikin shafin nan insha Allah. Kaga a nan babu iyaka. Akwai inda zai ba da adadi, ku yi kafa kaza. Wani wuri kafa ɗaya za a ce ka yi, wani wuri za a ce kafa uku, kaman qul huwa, falaki, nasi, safiya da yammaci da lokacin bacci, kafa uku uku ne, amma kuma sigar na sabawa. A wani lokaci sai ka yi ukun nan, ka yi ukun nan, ka yi ukun nan. In ka zo kwanciya kuma ka yi kulhuwa, falaki, nasu ɗaya, ka tofa ka shafa, ka ƙara kulhuwa, falaki, nasu, ka tofa ka shafa, ka ƙara kulhuwa, falaki, nasu, ka tofa ka shafa. Kaga a nan an tofa an shafa a kwanciya, amma da safiya bai yi ba. To idan muka zo sai mu yi irin yadda yayi, inda aka bashi a buɗe kuma sai mu yi ta ambaton Allah. Akwai wanda zaka yi ta subhanallah walhamdulillah astaghfirullah la hawla la quwwata illa billah. Wannan ba su zo da iyaka ba. Duk time da kake zaune ka ji da ka zauna baka komai, sai ka yi ta ambaton Allah. In muka duba magabatan mu na ƙwarai tun daga zamanin su Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ana samu suna ambaton Allah ta'ala a kusan kowane lokaci da su zauna suna tadi. In ka duba rayuwar Sheikh bin Baz rahimahullah, akwai babban darasi na ambaton Allah a rayuwarsa. Idan fa yana darasi ya zauna haka, in ana karanta mata tambaya ko wani mutum ya tambaya, gabanin ya kammala tambaya zaka ji baki suna subhanallah, astaghfirullah, subhanallah, astaghfirullah, subhanallah. Yana kammala tambaya zai amsa, in ya kammala ya ce wallahu a'lam, kuma sai ya ci gaba da astaghfirullah, subhanallah. Kawai aikin kenan. Bayan rasuwarsa, Sheikh Duwaish yayi wata khutba yake cewa wallahi kana shaykhuna yadhkurullaha baina kulli luqmatayn. Yace mun taba tafiya da shi, wallahi abinci yake ci, in ya sa loma ɗaya a baki, gabanin ya karo ta biyu tsakani sai na ji yayi tasbihi ga Allah. Hatta a cin abinci baya gama cin loma wai ya tsaya zai ɗauki abu ya sa a baki yana shiru, gabanin abin ya shiga bakinsa sai ya ambaton Allah. Saboda me? Saboda ba su bukatan harshen su ya bushe daga ambaton Allah. Suna so su ji shi kawai ratuban ne bi zikirillah, kullun ya zama iya danyaye da ambaton Allah subhanahu wata'ala. Sai kuma wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Suratul Ahzab aya ta 35 kenan. Wannan siffofi ne guda 10 Allah ta'ala ya kira na muminai maza da muminai mata. Da siffa ta 10 shine wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Ku biya tare da ni: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafidina furujahum wadh-dhakirina Allah kathiran. Sai ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Waɗannan siffofi 10 maza 10 mata, Allah ya musu tanadin gafara da kuma lada wanda yake mai girma. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara da lada wanda yake mai girma. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan shine tanadi da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Allah ta'ala ya samu a ciki. Kaga Allah ya tanadin abu biyu: a'adda Allahu lahum maghfiratan, gafara ɗaya. Na biyu kuma sai kira gafarar bin nakira, zuwanta indefinite, Allah ne kadai san girman gafara da kuma ya ce wa ajran, da lada wanda yake aziman, mai girma, nan ma bin nakira. Ashe ladan masu ambaton Allah da kuma sauran ibadu, Allah ne kadai ya san girman ladan nasu. Sai kuma ya ce wadhkur rabbaka, ka ambaci mahaliccinka, fi nafsika, a ranka, tadarruan, kana mai kankan da kai, mai kaskantar da kai da humility, iyakan kaskantar da kai. In kana ambaton Allah, kar ka riƙa kana jin wai kai wane ne. A'a, ka riƙa a matsayin kai fa bawa ne na Allah, yana da ikon yin abin da ya ga dama da kai. Kai gajiyayye ne, baka da ƙarfi sai abin da Allah ya baka, baka da dabara sai ga Allah. Da haka ake ambaton Allah. Ba ka riƙa kana ji wai kai kai ne ba. In kai din kai ne, to kai din kai wane ne? Shine tadarruan wa khifatan, da kuma khifa. Khifa shine tsoro. Shi yasa rayuwar mumini bainar raja wal khawf ne. Ana sa rayuwar ta zama tsakanin akwai hope, akwai tsoro. In ka tuna aljanna sai ka ce insha Allah za mu shiga. In ka duba sifofin yan wuta sai ka ce kai, a wuri kaza fa kana kuskure, kai karfa aje a shiga wutan nan. To haka ake son rayuwa. In ka ce kawai kullun raja ne, hope ne kawai, kai kullun buri ne, to sai ka manta ma akwai wuta a lahira. In kuma kullun tsoron ne, sai mantar da kai akwai aljanna. Amma rayuwarka a duniya suka tuna akwai gafara, akwai rahama, akwai azaba, akwai jinƙai, sannan ka tuna kuma akwai wuta, akwai aljanna. Kullum haka ake. In kana aikin alheri kana tuna aljanna, in za ka yi sabon Allah kana tuna akwai wuta, sai ka ja da baya.
Wa dunal jahri min alqawl, da kuma rashin bayyana magana a ambaton Allah. Ambaton Allah ana bayyana shi ne a inda nasu ya tabbatar da a bayyana shi, kamar da za mu kawo a cikin littafin akwai wurare da dama da ana bayyanawa. Takbiratul ihram an bayyana, karatun Qur'ani a bayyane, duka ambaton Allah ne a bayyane. Mafiya yawa waɗanda shari'a bata faɗa ba na bayyanawa ana ɓoyewa, sai dai ɓoye abu kuma bai hana a gabakin ka na motsi. Muna akwai bambanci fa tsakanin tunani da kuma karatun sirri. Yanzu idan na yi haka na ce subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, me na yi? Bayyanawa. Idan na yi haka fa, in na yi haka to saurara, wannan shine ɓoyewa, sirrantawa. Idan na yi haka fa ba ɓoyewa ba ne, tunani sunansa. Na tuna subhanallah wa bihamdi subhanallah, wai sai mutum wai da karatun Fatiha a sallah sai ga bakin sa haka dum. Allah ba karatun sirri ba ne, tunawa kai, kana tuna Fatiha ne. In a bayyane ne alhamdulillahi rabbil alamin, a ɓoye tunani shike na tuna, so sunansa tunani. Wannan bakin a haka dum tunani ne. Karka ce ka ɓoye karatu, ka tuna karatu ne. In kana ɓoye abu a ka'ida bakin ka na iya motsi. Amma idan ne haka, harufan nan suna da makharij, sai da suka fita? Akwai makharijul huruf, tana suka fita? Sai ka faɗa kowane harafi akwai makharij, in ne haka yana fita. Fiyayyen halitta yana karatu a ɓoye sallah, sahabbai suka ce muna gane karatunsa bi tirabi lihiyatihi. Karatun sirri yake a azahar, amma da motsin gemunsa muna iya gane me yake karanta, saboda yadda gemun ke juyawa sai ka riski surar da yake kuma ya ɓoye karatu. Amma in na yi haka, don Allah wa ya ji me na faɗa? Wa zai iya gane ma? Wannan ko gwani bai isa ba, ko za ka gane a rama? Kalle kalle ni.
Ai ban san ma me ka faɗa ba.
Ko ga kai Usa Isa, kai ne mai ƙoƙarin kawo ayoyin ko? To kalli me na karanta a sirri. Za ka canka? Ka ji dan takife cewa ne alif lam mim. To kaga aramo ba su gane ba. To amma zan asirri na yi. Me nace? Alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan shine sirri, shine sirri. Amma wannan tunani, da Allah mu gane bambancin. Kar ka je kana karatun Qur'ani kai haka wai in kana tuna Fatiha ne. Kuma Qur'ani cewa sunna ta ce ai karatun a sirri ba a tuna ba. Mafhum? Tayyib. Don haka bil ghuduwi da safiya, wa dunal jahari ba tare da bayyana ba, bil ghuduwi kamar da safiya, wal asal da maraice, wala takun minal ghafilina, kuma kar ka zama daga cikin mutane da suke gafalallu wanda ba sa ambaton Allah. Wannan cikin Suratul A'raf, ka iya cewa aya ta 2 daga ƙarshe ko kuma aya ta 205. Innal ladhina inda rabbika ko ita ce ta ƙarshe. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi. Ina ga mun yi awa guda ko? Eh, na'am, hada minti 3. To sai mu tashi akan waqalan nabi insha Allah. Za mu tashi akan hadithin Allah ya kai mu darasi na gaba. Allah ya amfana da mu da wannan littafi mai albarka. Allah ya sa ya zama hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, zuriyar mu Allah ya jinkai zuwa gare ta. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci zuriyar mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin musulunci, ya ɗauki rayuwar mu akan imani. سبحان اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.